Ka dai san halinsa tun yana ƙarami. Idan har aka yi masa wani abu ransa ya ɓaci, in har ya ikirarin sai ya yi wani abu, to fa ba wanda zai iya hana shi. Saboda haka ya riga ya nuna cewa idan har aka hana shi auren Aliya, to zai bar ƙasar nan. Kuma idan ya riga ya bar ƙasar nan, shikenan, mun rasa shi. Saboda haka ya kamata a yi tunani akan wannan matsalar.
Umma, ni ba zan hana shi ba. Duk abin da yake so ya yi, ya je ya aure ta. Abu ɗaya da na sani dai shine ni kar ta sake ta tako kafa ta shigo gidana. Kar ta sake ta shigo gidana.
To ya dai riga ya kafe. Gaba ɗaya ni wannan abun bai yi mun ba sam, bai mun a raina ba kwata-kwata. Wannan haɗin bai yi ba.
Ya zami sai dai mu musu addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Kawai abin da za mu iya cewa kenan. Ko fa matsala ku kenan. 'Ya'yan zamani. Idan kuka yanke hukuncin ga abin da kuke so ku yi, ko kowane hali za a ci gaba, abin da ya dame ku sai kun yi. Duk yadda za a yi a ja kunnen ku a sanar da ku cewa abin nan ba daidai ba ne, ba ku ji, sai kun yi. Ko ba haka ba? Ko kuwa?
Kai haƙuri yaya. Na yi na yi yadda zan yi in cire ta a raina. Wallahi na kasa. Hakan ya tabbatar min da cewa ba zan iya rabuwa da Aliya ba.
Haka ne, ba za ka iya rabuwa da ita ba, ko? Amma za ka iya bakanta wa yayanka rai kuma a zauna lafiya. Ko kuwa?
A'a, ba haka ba ne. Kai haƙuri.
Shikenan, yadda kake yi zaka yadda kake so zaka iya yi, wani abin da ya shafe ka ne. Yanzu zuwa yaushe kake so a yi auren?
Na gode yaya, ni ina ga aiko nan da wata ɗaya ma aka sa yayi.
Yanzu mu har da wani canjin yanayi. Shikenan, ka je ka fara shirya abin da ka shirya, mu kuma sauran abubuwan ka ban mana.
Na gode. Na gode.
Yan zamani, al'amarin ku sai kun tafi tukunna wutar ta ƙona ku sannan ku dawo.
Aliya, oh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, oh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya, Aliya, eh Aliya. Aliya, oh Aliya.
Wannan zai mata kyau gaskiya.
Zai mata kyau sosai.
Ai mu da maran kai dai. Kaɗan daga cikin aikin El Samad, duk wasu abubuwa da kake buƙata, kai ba na aure ba, duk wani abu da ya shafi kayan aure, kana zaune za a haɗa ma, kawai kana zuwa sai dai ka ɗan dudduba. Dai akwai sauran abubuwa wanda za mu ɗan nuna maka.
Allah.
A ai kaɗan daga aikin muke nan.
To ai da mun san hakan ne ma, ai da zama muka yi ma ka haɗa mana. To yanzu ko a haɗo abin da ya dace, ka dai ganta ga ta nan. Duk kalan da aka san zai mata kyau a fito mun da shi. Yawa, da atamfa da lace da everything da aka san ana haɗa lefe da shi a haɗo musu.
An gama an
Aliya, kin san ko me na fi so a rayuwata?
Na sani mana, gashi kana ci farar shinkafa da kaza.
To baki canka ba.
To me?
Yawwa. Abin da na fi so shine na fi son irin wannan lokacin. Na ga mun kaɗaice ni da ke. Muna zaune muna nishaɗi, muna jin daɗin rayuwar mu.
To ko in haka ne, irin wannan yanayin ka ta shiga kenan. Da ni ba na rabu da kai ba fa.
Har abada.
Har abada.
Sai dai mutuwa kenan.
Shi ma mutuwan ba yanzu ba.
Gaskiya ne. Ina zuwa. Salamu alaikum. Eh, Abbas Umar sunana. Okay. Okay, to shikenan. Thank you, sir. Thank you, sir. Sai na zo. Na gode.
Na gode. Wonderful. Kin ga ofisin da muka yi apply ne na neman aiki. Suka kira mu interview amma yau. So ya ce mun lalle lalle kan na sake na wuce ƙarfe 3 na yamma ba tare da na je gurin ba. So kin gani wallahi na ma ƙoshi da abincin. Da Allah zai ki haɗa mun takarduna kawai na wuce.
Ka je ɗan ƙara kaɗan.
Nawa kai gida? Mu je mu je mu je ki bani takarduna sai na wuce. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ya barka ne, bismillah. Zauna. Sai dai ka suka makara don ya kamata ce kana nan tun ƙarfe 3, kuma na ga yanzu sai 3:10 ka shigo gida.
Wallahi yalla bai, kai haƙuri. Ai gosulo ne a hanyar wallahi. Da ba dan haka ba ma a kafin 3 ma da na zo nan gurin wallahi.
Okay. Ga well, takardun gaskiya sun yi kyau. Ah, kana da aure?
Eh, ina da aure.
Eh, yaran ka nawa?
A'a, ban da ɗa, ai ba ma daɗe da yin auren ba.
Okay. Ah, kana da gida?
Ah, no, gidan haya ne.
Okay. Na ga yi irin ko irin 'yan dabarun nan da 'yan makaranta suke na ƙarin shekaru suna neman aiki. Na ga baka yi ba.
Yallaɓai, ai ni gaskiya ban taɓa irin wannan ba. Ma'ana wai na yi ojoro a cikin takarduna na ƙara a kaina shekaru saboda na samu aiki. Gaskiya idan dai har sai na yi haka zan samu aikin nan, ina ga zan iya haƙura da shi. Ina ga rabona ne bai zo ba gaskiya. Saboda ina ga hakan gaskiya ba na so wallahi.
Okay. Ka san wayansu 'yan kasuwa ne, musamman irin ƙananan 'yan kasuwan nan, da in aka baka wannan mukami da kake nema na marketing manager za ka iya tallata a product ɗinmu?
No, gaskiya ban da alaƙa da wasu 'yan kasuwa. Sai dai insha Allah an aka ɗauke ni aikin da nake nema, insha Allah ina da tabbacin zan yi ƙoƙari haɗa alaƙa da su kuma mu dinga hulɗa tare da su insha Allah.
Good. Gaskiya a sakamakon takardunka gaskiya ya nuna mana gaskiya kana da ƙoƙari, kuma takardun gaskiya sun yi kyau. Sannan kuma shine dalilin da ya sa ma muka ce za mu yi interview da kai one in one, mu tabbatar da cewa kai ne mai takardun ko kuma a'a, na wani ne kake amfani da shi. Ba damuwa, in Allah da za mu yi ƙoƙari za mu tura ma sako, za mu neme ka. Kar ka samu damuwa. Godiya muke, you're welcome. Ka iya tafiya. Thank you.
Sabon layin nan ne da na sa shi ne suke ta min message na shirme na sani.
Amma dai ya kamata ka duba ko akwai mai amfani, ka gan su da yawa.
Ma dai wallahi kina da magana. La, Aliya, an ɗauke ni aiki. An bani marketing manager.
Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi.
Gaskiya na ji daɗi sosai, kin ga shi kenan buƙata ta za ta biya.
Amma ka san mene?
A'a.
Gani ba suka yi ka cancanta.
Kin ji ki da ziga ko? Kin san me za a yi? Yanzu sauri zan yi je in sanar da Umma cewa ga abin da ya faru na samu aiki.
Gaskiya dai ya kamata.
Kai, alhamdulillah. Kai.
Ai wannan abin farin ciki.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wato nasihar da zan maka. Kaga dai duk fatan da muke yi a gare ka, Allah ya tabbatar mana da bukatar mu. Kai ma yanzu ka zama babban mutum, ka zama kamar dan uwanka. Ka samu aiki. Yawwa, to saboda haka abin da nake so a kiyaye, kada samun duniya ya sa idanunka ya rufe. Ma'ana ka zama ɗan tsako samu ka kidangi. Yawwa, saboda duk lokacin da mutum ya samu dama a wannan lokacin yake amfani da ita. Ka kyautata duk wanda yake da neman buƙata a tattare da kai. Taimako iya inda ƙarfinka ya tsaya akan duk wanda ya buƙaci taimako a wajenka, ka tsaya tsawon daka ka taimaka masa. Ka ji ko? Nasiha ta kenan a gare ka.
Insha Allah Umma, zan yi kamar yadda kika ce. Kuma ni na isa manta da ku, haba dai. Ku ne fasilar abin da na zama yanzu. Saboda haka ai ba isa manta da ku ba. Ni dai kawai fata na shi ne ki ci gaba da mana addu'a dukan mu. Allah ya buɗa wa kowa, Allah ya samu dace.
Ai na ji daɗi, na gode, kuma ina ƙara yi wa Allah godiya saboda dukkan ku ina kyautata muku zato na alkhairi. Saboda haka Allah ya ƙara buɗe, Allah ya tsare. Shi ma ɗan uwanka sai ka je ka same shi kai masa bayani. Kaga shi ma zai sa ma albarka.
Gaskiya ne.
Babban wa ka san an ce magajin uba.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya tsare mana.
Insha Allah zan je. Gaskiya ne. Wai amarya mata ce ko akwai saƙonki da za ta kawo ko menene, to ni dai nace dai ban gane kan magana ko ba zan shiga ba gaskiya.
Ku dai kuka sani.
To shikenan.
Mutanen zamani. A'a, Allah dai ya tsare. Kai, Allahu akbar. Ɗaɗa zuci gobarar mahaifi. Allah ka yi albarka. Allah ka tsare mana yaran mu gida da waje.